Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana. Wannan bidiyo ne zai zama namu na farko dangane da bayani akan yadda ake yin cryptocurrency. Alal hakika cryptocurrency ita ma ɗin dai wato shashi ne, wato wannan wanda ya danganci coin. Akwai abin da muke cewa token, akwai abin da muke cewa coin. Dukkan waɗannan abubuwa akwai ɓangarori daban-daban da yake dangane da su, waɗanda da yardar Allah zan ga cewa na yi bayani sosai da sosai yadda za ku fahimce su. Abu na farko da zan fara yi muku bayani a kai shine wannan zai zama crypto part 1 wanda za mu fara yin shi a wannan YouTube channel tamu. Sannan kuma za mu shiga ka'in da na'in akan wani abubuwa ya kamata ka fara sani, ko kuma wani abubuwa ya kamata ku fara sani dangane da yadda za ku tafiyar da harkokinku na wannan cryptocurrency din. Alal hakika akwai abubuwan dubawa da suke da matuƙar yawa waɗanda dole sai mutum ya san da su, ya fahimce su, ya san yadda zai yi amfani da su, sannan zai zama da cewa ya zama cikakken wanda ya san menene wannan abun da yardar Allah. So now abin da za mu fara yi a nan shine, a kan alal hakika ina matuƙar son na ga cewa wato musamman mu Hausa mun iya wannan menene crypto ɗin, mun san menene crypto, mun iya shi, ya zama da cewa kowane ilimi ya zo mana muna cikin gaba-gaba ga waɗanda za su san menene wannan ilimin. So na yi bidiyoyi da dama waɗanda a YouTube ne daban-daban waɗanda na yi bayani akan cryptocurrency ɗin nan. So abin da nake so ku ƙara sani a yanzu shine wannan bidiyo ko kuma a wannan YouTube channel ɗin tamu za mu yi bayani dalla-dalla daga fari har izuwa lokacin da za ku zama kun fahimci dukkan waɗannan abubuwa da yadda ake samun kuɗi a crypto ɗin da komai da komai gabaki ɗaya. Insha Allah za mu yi bayani. There is one thing da nake so ku ƙara fahimta dangane da wato wannan YouTube channel ɗin tamu. The more kuna sharing ɗin content ɗin to your loved ones waɗanda suke mutanenku ne, insha Allah za su fa'idantu, kuma ilimin zai zama da cewa ba ku kaɗai kuke da shi ba, zai zama da cewa kun yi sharing ideas ɗinsu akan komai da komai. So now abin da nake so ku fara yi shine, idan kana so ka san menene crypto kuma kana so ka iya crypto, abin da zan fara baku shawara akai shine wanda is like not before. In before ne za mu ce mutum ya je ɗauko wasu abubuwa waɗanda suke daban-daban. So now abin da yake mai sauƙi wanda ko mutane za su fi fahimta shi, su gane shi, wanda shi ma shashi ne na crypto ɗin wanda fahimtar shi yana da matuƙar amfani da ku da mu ga baki ɗaya. Due to yanayin yadda muka shigo a Najeriya, muna da wasu abubuwa daban-daban daban-daban daban da ya kamata a ce mun fahimce su, musamman ma yadda za mu tafiyar da siye da sayarwarmu akan harka ta cryptocurrency. So now idan muka yi maganar siye da sayarwa ta harka ta cryptocurrency shine, na farko dai shine dollar. Idan kana cikin cryptocurrency, you must have a dollar. Dollar nan muna buƙatar ta banki ne ko kuma muna buƙatar ya zama da cewa za mu yi amfani da ATM ɗinmu ne mu sai dala ɗin ko wannan? Yes, ATM ɗin ma it matters, but ATM yanzu a Nigeria yana da matuƙar wahala ka sami ATM ɗin da zai zama da cewa za ka je ka sayi dola da shi wacce za ta sai ma crypto. So wannan abu ne ya faru tun around 2021, in between 2020 ya zama da cewa an fara samun limitation akan card ɗin da muke amfani da shi a nan Najeriya. Sai ya zama da cewa wato ita ƙungi wato platform na cryptocurrency suka fitar da me ake cewa P2P platform wanda yake ba da dama mutum ya je ya siyo dolar nan, sannan ya kawo shi zuwa cikin kasuwar ta crypto, ya zo ya sai abin da yake buƙata, either BTC ne, Ethereum ne, Solana ne, Bitcoin Cash ne, ADA ne da abubuwa da irin su Luna da abubuwa da duk crypto, they are many, suna da matuƙar yawa. So now abin da nake so ku fahimta shine, idan har kuna so ku zama cikakkun trader, akwai abubuwa ko kuma mu ce wanda yake da sani dangane da crypto investors. Akwai shi crypto ana investment akan shi, sannan kuma mene, ana trading din shi. Sannan kuma kowane sashi na crypto mutum na iya amfani da shi wajen samun kuɗi daban-daban, musamman muka ɗauki kaso daban-daban dangane da su. Wannan ina muku briefly ne kafin mu zo mu shiga mu nuna muku yadda za ku tafiyar da wannan harka ta cryptocurrency. So bayanin yana da matuƙar amfani, ku fahimci wannan bayanin nawa daki-daki ku domin ku fahimce shi. Kowane sashi idan mutum ya ɗauka zai samu abinci da shi, amma wani sashi ne ya fi wanda mutane su fara samun kuɗi dangane da shi? Alal haƙiƙa, kamar yadda muka yi bayani, akwai sashi daban-daban waɗanda dukkaninsu mutane na iya samun kuɗi da su, but akwai wanda shi kuma yawanci yakan fi a samu kuɗi dangane da shi, wanda kuma insha Allahu za mu yi bayani a gaba. So now, ba tare da ɓata lokaci ba, kowa yana da waya Android, kowa na tabbata yana da waya Android. Abinda za ku yi shine za ku shiga cikin Play Store ɗinku, za ku zo ku sa Binance. Wasu suna kiran shi Binance, amma the accurate pronunciation da yake bayani akan Binance shine, pronunciation shine Binance. Kun ga INC Limited, kun ga babban kamfani ne, incorporation company ne, wato wanda yake INC incorporate ko kuma abin da muke cewa incorporation wannan. So Binance gashi nan, mutum zai je ɗauko shi. Kun ga in kuna so ku yi magana akan ku duba abubuwa safety, start with understanding how to developer collect and share your data. So now, before kai komai da komai, za ka zo ka danna about this app. Bitcoin, crypto and NFT, get them all, the world largest exchange. Binance tana trading crypto, akwai NFTs. Sannan kuma get them all, za ka same su gabaki ɗaya at the world largest exchange. Welcome to the world number one cryptocurrency platform by trading volume. Kun gani, shi sa na je na ɗauko muku shi. Sun kira shi da #NumberOneCryptocurrencyPlatform by trading volume. Ya zama na cewa shine platform na farko wanda trading volume ɗin shi ya fi kowane platform da yake kan crypto sanyawa kuɗi a wannan wajen. Trusted by millions of users worldwide. Mutanen da suka yi na'am suka gamsu da shi mutane ne da suke da miliyoyi abu gabaki ɗaya, duniya gabaki ɗaya. Get started today, ka fara daga yau, and buy Bitcoin, sannan ka sayi Bitcoin, Ethereum, Chainlink, Rune, Cardano, Binance Coin, Shiba and more da sauransu, all with some of the lowest fees in crypto. Suna da lowest fee da zaka sanya musu, ya zama na cewa lowest fee ɗin nan shine na charges ɗinka. Additionally, bugu da ƙari, explore awesome art and collectibles on Binance NFTs marketplace. Sannan bugu da ƙari, akwai awesome irin zane-zane, collectibles waɗanda ake iya wato anshansu, ko kuma mu ce abin da yake abin nan na wato NFT marketplace. Akwai NFT marketplace. Binance available. Binance app is available only to non-US citizen and resident for US citizen. Kun gane? Binance app is only yana available ne ga non waɗanda ba US citizen and to non-US citizen and resident. For US citizen and resident, please install Binance.us. Wannan Binance ɗin ba a yi shi ba ne domin 'yan US waɗanda suke ƙasan ƙasar US. Akwai su ma nasu app ɗin wanda yake Binance.us. In kana bibiyan mu ne a wato can US, ka sani cewa idan ka je downloading akwai Binance.us in ka shiga App Store ko Play Store ɗinka. Here is what you can do on Binance app. Abubuwan da zaka iya yi akan Binance app. Looking to buy or sell Bitcoin. Zaka je ka siya ko kuma ka saida. And other crypto, da kuma waɗansu crypto ɗin gabaki da. That is what we specialize in. Wannan shine abin da Binance ta fi shahara da shi akai.
Shine aka ce shop Bitcoin, Ethereum, Bitcoin Cash, Litecoin and more. Simply add a debit or credit card to buy and sell crypto instantly. Idan ya zama kana da debit card ko credit card, za ka iya kai inserting din shi ka siya crypto instantly ba tare da ɓata lokaci ba. But na faɗa muku cewa a nan Nigeria we have limitation da za mu yi amfani shi. Want to be able to trade more than just Bitcoin and Ethereum? Za ka yi kai trading abubuwan da suke more than, waɗanda sun mafi Bitcoin and Ethereum. Choose from 200 plus supported cryptocurrency. Akwai cryptocurrency da aka yi inserting ɗinsu, wato aka ajiye su fiye da guda 200. Akwai su Cardano, Link, Tezos da sauransu. Is it safe? Number one aka ce sat that is question still need to be asked. Wannan tambaya ce wata a koda yaushe ake yin ta in the Bitcoin and crypto space, but a cikin Bitcoin, a cikin ɓangarorin Bitcoin da kuma crypto gabaki ɗaya. But we get it. But sannan kuma suka ce suna da sun same ta, wato ansa akan wannan abin. At a Binance Security, a cikin Binance Security is our highest priority. Wannan shine babban abin da suke da makasudin when it come to safeguarding your Bitcoin. Shine a makasudin abin da suka umarci, abin da suke da kuduri ko kuma abin da yake muhimmanci a gare su shine safeguarding your Bitcoin and other cryptocurrencies. Tabbatar da cewa sun tsare ma waɗannan abubuwa, wato Bitcoin da kuma sauran cryptocurrencies. Your funds are protected by our secure asset fund for user safe funds. Kun ga duk abin da ka sanya, they are protected by waɗanda yake da secure asset fund nasu gabaki ɗaya, wanda suka ce which means we have your back, we have your back. Suna tare da kai a kodayaushe a kan duk abin da za ka yi. Did you know you can earn interest on your Bitcoin and crypto holdings you can? Sannan kana sanar da cewa a duk lokacin da ka ajiye Bitcoin za ka yi earning wani interest ba a duk lokacin da ya zama da cewa kana holding din shi? Shin ka san da wannan? Shine suka ce earn money, za ka samu kuɗi on your crypto and enjoy some of the highest interest rate on the market with Binance Saving and Staking. USD stablecoin interest rate all over 5%. Can you additionally saving your account beat that? No way. Abinda suke magana akan nan shine na wato waɗanda suke yin staking and savings na wato crypto ɗinsu gabaki ɗaya, wanda idan suka sa su rinka samun APY da abin da ake kira da APR. Akwai APR annual percentage yield da kuma annual percentage rate. To what to be alerted when price move on certain coins? You can set price alert with a single tap to stay up to date on the latest prices and trends. So insha Allah bidiyon nan bana so a koda yaushe ya ringa tsayi. A gaba za mu bayani akan dukkan waɗannan abubuwa da Binance ta lissafo gabaki ɗaya, mu ga mun bi su dalla dalla, mun yi bayani kafin mu downloading app din, kuma mu nuna muku yadda za ku tafiyar da wannan application. So insha Allah bidiyon namu nan zai dakata. Don nan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading. Kada ku manta ku subscribe na wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda dukkan waɗansu information za ku ringa samun su right da zarar mu ɗora. Until then, happy trading, bye bye.